Wanda aka kira sunana bai yi salati a gare ni ba. Bayin Allah, kada mu bar salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kada mu daina ganin girman annabi. Da ba ma kallon rashin girman nasa, kullum me muke kallo? Girman sa muke kallo. To babban ganin girman sa shine mu bi shi. Shi yasa idan kana karanta hadisi, ba mutumin da zai ga girman annabi irin mai karanta hadisi da mai shawaran hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi duk wani girma da za a gaya ma ko za a faɗi da kai, in dai ba girma ne da yake cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, kawai dai za a shiga wallahi ne daban. Duk wani girma iya cikin Alqur'ani da Allah bai manzon Allah, duk wani girma iya cikin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ina kallon nan ya kamata ce mu tsaya saboda lokaci. In Allah Ubangiji ya kai mu lokaci na gaba sai mu dora. Allah Ubangiji ka sa albarka cikin rayuwar mu. Allah ka sa albarka cikin wannan karatu da muke yi. Tuntunan suke yawo cikin wannan ƙasa, Allah Ubangiji ka kawo mana sauƙin sa. Shi wannan sarki na Gobir za ka yi masa kisa na gilla wanda duk wani musulmi ya ji bai ji daɗi ba, duk wani mutumin ƙwarai ya san bai ji daɗi ba. Muna fatan Allah Ubangiji ka sa ya rahama gare shi. Shi ya saka ranar Juma'a ta wuce muka yi masa salatul ga'ib a wannan masallaci mai albarka, saboda mai kenan, saboda tausayawa da kuma fatan Allah Ubangiji ya masa rahama. In ka bibiyi tarihin zaka samu iya ɗaya daga cikin wanda yake yaƙi da wannan abubuwa, bai yadda shi ai compromising da shi a kayan taɓa jinin ɗan adam ba. To wannan shine babban laifinsa, yasa da suka tashi suka yi masa wannan kisa na gilla, na wulaƙanci, na rashin mutunci. To muna fata Allah Ubangiji ya karɓi shahadarsa. Duk waɗansu suke cikin hali na ƙaƙanika yi, musamman na irin wannan hannu na 'yan ta'adda, Allah Ubangiji ka fitar da su. Su kuma masu shirya da Allah Ubangiji ka shirye su. In ba masu shirya ba ne, Allah Ubangiji ga haga su. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.